Ba san me yasa aka sha azumin ba, amma idan an sha azumi akan dalili, ko na haihuwa, ko na ciki, ko na rashin lafiya, to ai duk lokacin da mutum ya samu dama shine zai rama, ba za a tilasta shi sai ya rama yanzu yanzu ba. Eh to ai ba san wasan da ta ba, sakaci ne irin na mutum mai yiwuwa ta yi wannan sakacin, shine wasu malamai suke ganin sai ta yi sadaka. Wannan ba dole ne ta yi sadaka ba. Muhimmi ne ta samu lokaci ta rama kawai, shine muhimmi, ta samu lokacin rama ta rama, ba za a ɗora mata don yin sadaka ba. Saboda ai shi sakaci da take ganin ta yi wani abu ne ya ɗauki hankalinta. Daman shi yasa ai aikin ba tare ake yin sa ba yiwuwa. Azumi da an ce kowa ya zaɓi lokacin yin sa, wani na kallo ba zai iya yin 30 ba. Amma yin sa da ake tare shi yasa ake mutane da yawa suke yin sa. Da an ce ramuwa za ga babu wannan ƙarfin zuciya, sai ga mutum ga azumi a kansa yana son ya su ci Shawwal. Ka gani?
Gaskiya ne malam.
Ai dama ka ake. Saboda ke kila da ya aure ki kin yi shekaru ko kin yi shekara 5 ko fi. To su kuma yan uwan miji, duk lokacin da matarsa ta ɗau shekaru ba a yi mata kishiya ba, to duk ran da aka yi mata kishiya wajen amarya za su koma. Sai fa idan sun je sun ga ba fuska sai su dawo wajen ki. Amma in suka samu da fuska to sun tafi kenan. Yawwa, da haka abin da zaki kalla abu biyu ne. Na farko ɗabi'a ce ta 'yan uwa, ko uwa ku ɗaya uban ku ɗaya da duk 'yan uwansa duk ɗaya ne. Tunda dai ya yi shekara 5 da ke kofi, to duk ran da ya amarya to fa ita wajenta za su koma, saboda su 'yan uwa mata kullum suna jin haushinsu ga ɗan uwansu da mace ƙwaya ɗaya bai mata kishiya ba. Da haka duk ran da ya mata kishiya to abin nema ya samu, matar farke ta haifi jaki. Da haka kawai sai su tafi wajenta kawai. In kaga sun dawo to can ba fuska. Idan suka je can ba fuska sai su haƙura ɗayan biyu, ko su rabu da su gaba ɗaya, ko kuma ke idan kina da abin da kika ɗara su, kika ɗara ita amaryarki da shi na ɗan kirki, to sai su dawo wajenki. In ko ta akwai fuska to ba za su dawo wajenki ba. Da haka wannan ɗabi'a ce. Abu na biyu kawai ki yi haƙuri ki ƙyale, kada ki gaba da kowa, wannan ciwo ne duk gidan kowa yana nan. Duk inda mutum yake da mace ɗaya, in ko kaga cewar ba su koma wajen amaryar nan ba, fuska ce kawai ba.
Wannan har abincin ma a hannun amarya yake kamar 'ya'yan
To wannan bawa amarya abinci ɗayan biyu ne, ko dai ita tana almubazzaranci ya sha mata faɗa akan ta daina ɓarna da abinci, ya yi mata faɗa akan abubuwa, sai ya gaito wannan tafi alkintawa ko tafi kulawa. Da haka shi sa mayar da su can, ba wai dan tana amarya ba ne, ita ce ya zama da cewa ba ta kulawa da abun. Yau ba kamar kayansa na sawa ya mai da su can, to ba ta kula masa kayansa. In kayan abinci, duk wani abu da ya kwasa ya kai wa amarya, to akwai ɗayan biyu, ko amarya ta soma cewa komai ita ba a mata komai a gida ba, to sai ya dinga kawo kaya gidanta saboda ya kwantar mata da hankali. Ko kuma ya zama na a'a, ita uwar gidan nan ba ta alkinta abin da yake kawowa, ba ta kula da su, ba ta yanyana su, ba ta yin abin da ya kamata, to zai mai da su can. Kuma in ya je can ko da ba daɗi to ba fa zai dawo ba, sai dai kawai in ya so in an kwan biyu in ta saba da shi to sai ya gudu, sai ya kwashe kayan sai miyar can ya da shi wajen uwar gidan. Kin yi daidai, ki ci gaba da taimaka iyayenki, amma ki dinga yin yanda ba zai ga cewar abubuwan da yake yi ya yana babu kulawa ba. Saboda kin ga na farko ke ma iyayenki sun taimake shi, na biyu ko da ba su taimake shi ba ke kika samu wadata, wajibi ki taimaki iyayenki. Ko bai ma kamata ki gaya wa mijinki taimaka iyayenki ba, bai kamata ba. A to ai ba zai tuna wannan ba, Dan yana tana faɗan wannan zai tafiya wace wacen tunani, me take nufi? Ni zan riƙe mata iyayenta, ko kuma na aure ta ne don in taimaki iyayenta, ko kuma a gori ake min don cewa ni an taimake ni a baya shine ake nuna. Duk waɗannan ba za su ba shi dama ba. Ke dai ki ci gaba da taimaka iyayenki, kuma ki tabbatar baki wuce hankali ba, baki wuce makaɗi da rawa ba, baki yi yadda kuma zai zo yana ganin cewar shi fa abincinsa fa ya ga kamar baya zama abubuwa ne masa almubazzaranci. Yauwa.
Ba ki yi laifi ba.
Ba ki laifi ba, ke dai kada ki wuce makaɗi da rawa. Yauwa, kuma kada ki sake masa zancen. Yauwa, kuma kada ki yi yadda zai gane, ki yi dabarar kusan mata, ki ɓoye, ki zama da bai san me yake gudana ba. In ma ya zo ya ce yaya wannan, ki ah, ta san yanayin abubuwa yanzu ba su da wani albarka ko auki. Kawai shi kenan. Lokacin walha yana fara daga ƙarfe 7 na safiya zuwa 12 rana. Awa 4 kenan ko? 8, 9, 10, 11, 12, awa 5. Daga ƙarfe 7 na safiya zuwa 12 rana shine lokacin walha. Kuma duk surar da kika ga dama ki je ki karanta ko ka je ka karanta. Ba wani wani kawai Fatiha da sura ce, kowace sura ga dama je a karanta. Ba wata sura da aka ayyana. Aƙalla raka'a biyu, mafi yawa raka'a 12. Raka'a biyu shine mafi ƙanƙanta, mafi yawa raka'a 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ran da ba a yi ba komai, ran da aka kuma gode Allah. Dan masu cewa wai ba a fara a daina, ba haka ba ne. To, na farko dai ta dinga kare Qur'ani a karatun Qur'ani a cikinta. Daidai wajen ƙahon zuciyarta ko kuɓinta na dama ko na hagu, domin shi ɗan ko 'yar suna jin karatun Qur'anin aka sa. Na biyu, yawaita saduwa da ita, domin yawan saduwa da mace tana da ciki yana ƙara mata lafiya, yana ƙara abin da ke cikinta lafiya, yana kuma sa ta samu haihuwa da sauƙi. Sannan idan ta zo haihuwa kuma ta fara naƙuda, shine wannan addu'a ta Annabi Isa alaihi salam da yayi wa saniya ta haihu, shine Allahumma ya khaliqan nafsa minan nafs wa ya mukhrijan nafsa minan nafs khallisha. Da kuma zuwa likita ya dinga duba ta, yana duba jariri. Yau in likita ya ce a yi mata fiɗa ba ta haihu da kanta ba, to ta yadda. Yauwa, saboda in mace ta kasa haihuwa da kanta kuskure ne, yana cutar da yaran da za a haifa. Da mafi yawan syndrome abin da yake kawo shi daɗewar naƙuda da kuma haihuwa a cikin wahala.